Auwal Danja ya haɗu da wani matashi da ya ba shi labari mai sosa rai, inda yake ba shi labari akan cewa an so a kashe Adam A. Zango har sau uku, kamar yadda matashin ke ma Auwal Danja bayani. Ya buɗe baki ya ce wato sau uku ana ba shi kuɗi, kuma 'yan Kannywood ne wa'inda suke ba shi wa'innan kuɗi domin ya kashe Adam A. Zango. To amma kuma sau ukun nan har yanzu bai samu matakin da ya kashe Adam A. Zango a wannan lokaci ba, bisa dalili kamar haka. Ya yi bayani akan cewa dalilin da ya sa kusan sau uku yana haɗuwa da su, kuma duk inda zai haɗu da su yana haɗuwa ne tsakanin shi da wato Auwal Danja, shi Adam A. Zango. Sai dai kuma kamar yadda aka ba shi dama da cewa ya kashe Adam A. Zango, aka ɗauki kuɗi aka ba shi, sai kuma ya yi tunani akan cewa a duk lokacin da zai ga shi yana ganin shi da Auwal Danja, kuma sai ya yi mamaki kamar yadda ake faɗi masa Adam A. Zango, sai ya ga Adam A. Zango ba wannan halin ne da shi ba. Kamar yadda yake bayani, ya ce a wata hotel da suka haɗu inda yake ƙulla target ɗin yadda zai yi ya harbi Adam A. Zango, to amma sai dai hakan ta ci tura, inda ya ga Adam A. Zango yana taimakon wasu mutane, wanda kuma abin ya sosa masa rai, ya ɗaure masa kai, wanda hakan ne ya jaza ya canza ra'ayi, inda ya canza tunani akan cewa bai kamata ya kashe Adam A. Zango kai tsaye ba. Daga bisani kuma bayan wannan ya ƙara ƙulla wani target, kamar yadda Auwal Danja yake bayani, yake buɗe baki kamar yadda shi matashin yake masa bayani, inda yake cewa akwai lokacin da suka tafi wani guri inda bai yi tunani ba, inda ya yi masa magana akan cewa wannan tafiya da suka yi a wannan waje, wato yana biye da su, ya ga kuma inda suka shiga, ya ga kuma hotel ɗin da suka shiga, wanda a nan ma ya so ya harba Adam A. Zango, to amma sai dai hakan bai yiwu ba bisa dalili kamar haka, inda ya duba ya ga Adam A. Zango yana yin wasu abubuwa wa'inda abu ne wanda ya kamata a yabe sa, wanda hakan ya sa masa shakku akan yadda ake faɗi masa Adam A. Zangon, sai ya ga ba haka ba. Wannan dalilin ne ya sa matashin ya fasa wato kashe Adam A. Zango a wannan lokacin, kamar yadda Auwal Danja ke bayani. Auwal Danja ya ce sau uku wato ana kai ma Adam A. Zango irin wannan hare-hare, to amma sai dai Allah ya tsallakar da Adam A. Zango, musamman ma da shi wanda aka bashi wannan dama da ya je ya kashe shi, wanda aka ɗauki wa'innan kuɗi aka bashi. Sai ya yi tunanin cewa wannan bawan Allah bai kamata a ce ya kashe shi ba, idan aka yi duba da irin yadda ya ga matashin wato Adam A. Zango yana kyautata ma mutane. Hakan ya jaza ya ƙi yadda ya je ya kashe Adam A. Zango, wanda daga bisani ma ya janye akalar shi. Haɗuwar dai Auwal wato Danja da wannan matashi ta samo asali ne a wata mota, inda shi Auwal Danja ɗin ya biya ma wannan matashin kuɗi, to wanda har ya kai ga gefe, ya ja shi gefe inda yake masa bayani irin wannan, inda yake cewa ya sani sau uku ana ba shi dama, kuma ya ga shi kamar shi majibincin Adam A. Zango ne. Shi ne ya masa jawabi cewa sau uku ana ba shi kuɗi don ya je ya kashe Adam A. Zango, kuma wasu daga cikin 'yan Kannywood ne, amma kuma ya ƙi yadda ya yi hakan, domin kuwa ya kalli Adam A. Zango bai kamata ya mai haka ba. Jim kaɗan sai Auwal Danja ya yi mai bayani akan cewa to ya kamata ko wannan ƙoƙari da yake ma Adam A. Zango ya haɗa shi da shi, ya ce mai a'a, baya son ya haɗu da Adam A. Zango, domin kuwa kawai abin da yake so ya gaya ma Adam A. Zango shine ya nemi yafiyarsa don Allah ya yafe masa. Ya ce kuma bayan wannan da ya ƙi kashe Adam A. Zango, sai hakan ya zama mai babbar barazana, inda ake nuna cewa lallai za a iya wato shi kanshi a iya kashe shi kamar yadda yake bayani. Shi yasa yake ganin cewa bai kamata a ce ya ci gaba da yawo ba. Sai dai Auwal Danja a ƙarshe ya ce wannan matashi tun daga wannan lokacin ba su sake haɗuwa da shi ba, inda hakan ya so ya haɗa shi da Adam A. Zango, sai dai hakan ta ci tura, kamar yadda shi Auwal Danja yake bayani. Saboda wannan matashi irin yadda ya koma, maimakon kuma ya kashe Zango, sai ya koma yana kare Zango, inda duk lokacin da za a yi yunƙurin kai masa hari shine ke yunƙurin ya hana wannan harin da za a kai mashi. Sai dai ya yi ma Adam A. Zango wannan yunƙuri, shi yasa yake magana akan cewa duk surutun da mutane suke yi akan Adamu Zango, Adamu Zango bai taɓa hitowa ya yi irin wannan jawabin ba. Hakan ma ta sa ne dole su hito su yi wannan jawabi kamar yadda ya hito ya yi wannan jawabi. To kun ji abin da ya faru da Adam A. Zango a wannan labari. Idan kuna biye da mu, kada ku manta ku danna mana subscribing, za mu kawo muku ci gaban wannan labari. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu a koda yaushe.